Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yankewar network a wasu sassa na ƙasashen Turai, wanda wasu yankunan ma zuwa yanzu sun doshi sati ba su babu wato ko damar kira, network ya ɗauke a yankin su. Haka kuma a cikin shirin za mu ji cewa sakamakon munanan hare-haren da Rasha ta kai wa Ukraine a jiya, hakan ya bayar ga ɗaukewar wutar lantarki, ruwan famfo, sannan Ukraine ta fara fuskantar matsalar network. Haka kuma a cikin wannan shiri za mu ji cewa Rasha ta zargi ƙasar Ukraine da fara yin shirin kai farmaki akan Rasha ɗin ta hanyar jefa mata bama-bamai, ƙazaman bama-bamai masu ƙunshe da sinadarin ƙwayoyin cuta. Jaridar Turai mai suna The Guardian ta ruwaito cewa birnin Shetland ya rasa damar kiran waya tare da katsewar sabis ɗin yanar gizo bayan an yanke kebul ɗin cikin ruwa. 'Yan sandan ƙasar sun sanar da haƙiƙanin abin da ya faru, yayin da ƙwararru suka gargaɗi cewa gyara yanar gizo ya dawo ya ci gaba da aiki a cikin ƙasar zai ɗauki kwanaki. Wannan gari da aka ambata ana kiransa da suna Shetland Island, wato tsibirin Ireland, kuma ɗaya ne daga cikin wato manya-manyan birane a ƙasar Scotland, wanda yana zaune a wato yana kudanci na ƙasar Scotland ɗin. To ba ita kaɗai wannan tsautsayin ya faɗawa ba, bayan ita kuma ma tsautsayin ya faɗawa tsibirin Faroe, wato Faroe Island, wanda shi kuma tsibiri ne da yake zaune a arewacin ƙasar ta Scotland. To duka waɗannan birane na tsibiri guda biyu sun samu wuta ne daga waje ɗaya, daga Orkney Island. Kamar da kuke gani, daga nan kebul ɗin ya taso, wanda shi ma ya samu wutar ne daga cikin babban birnin Scotland. To yayin da aka je aka katse wannan kebul wanda shi ne ke ba da sabis ɗin yanar gizo ga waɗannan birane, sai aka wayi gari an samu yankewar yanar gizo a cikin waɗannan yankuna guda biyu, har izuwa yanzu babu damar kira. Haka suke rayuwa tsawon kwanaki ba kira, ba za ka kira ba, ba za a kira ka ba. Tare da cewa shi Scotland ɗin yana cikin birane masu nisa daga cikin biranen ƙasar Birtaniya. Wato a taƙaice dai wannan abu ya faru ne a ƙarƙashin birnin wato Ingila. Ya faru ne a cikin birni daga cikin biranen Birtaniya. Abin tambaya a nan shine, waye ya katse wannan waya? A binciken da 'yan sandan ƙasar Birtaniya suka bayyana, suka fita da sakamako, wani jirgi ne mai rijistar ƙasar Birtaniya ya bi ta kan waɗannan wayoyi ya katse su bisa bazata. Sai dai shin wannan jirgi ya katse su ne da gangan ko a'a tsautsayi ne faru? Wannan shine abin da 'yan sanda suke ci gaba da bincike. Sai dai ga duk wanda ya dubi yadda tsarin wato ko waɗannan wayoyi suke kamar yadda aka bayyana su, bayan da za a ce bisa tsautsayi ne, kamar da gangan aka shiga wajen aka kutsa. Allahumma illa sai dai a ce sai in jirgin ya lalace ne ya ainihin wato ko nutse ya faɗa ƙarƙashin ruwa ɗin aka yi hatsari, amma yana tafiya sai dai a nutsa a yi iyo a shiga da wata manufa. Hakan ce ta sa ake ganin kamar wani martani ne Rasha ta yi wa ƙasar Birtaniya ta ƙarƙashin ƙasa, kasancewar Rasha ta yi katsalandan, ta yi ruwa ta tsaki a wajen taimakawa Ukraine da makamai. Kuma Rasha ta zargi Birtaniya da taimakawa Ukraine wajen gudanar da wancan mugun aiki na harin gadar Crimea wanda ya gabata. Domin yin amfani da jirgin Birtaniya abu ne mai sauƙi, balle kuma a ce wani jirgi ne kawai rajista ga ta ƙasas. Duk abu ne mai sauƙi daga waje a yi amfani da shi domin cimma manufa, domin ko ita da aka yi mata hari ba a kai mata hari ba sai da aka haɗa da 'yan gari. Bahaushe na cewa da ɗan gari kan ci gari. To yanzu ko bari mu koma ƙasar Ukraine. Ukraine ta yi Allah wadai da zargin da Rasha ta yi na cewa birnin Kiev na ƙoƙarin yin amfani da bama-bamai masu ƙazanta waɗanda ke kunshe da sinadarin cuta waɗanda aka yi amfani da kayayyakin aikin rediyo. Ukraine ɗin ta bayyana cewa wannan ƙarya ce kawai Rasha ta kitsa, domin ita ɗin watakila ma ita ce take so ta yi amfani da wannan abu da irin waɗannan bama-baman, shi sa ta jingina wa Ukraine yi domin kada a zarge ta. Haka su ma ƙasashen Ukraine sun yi watsi da wannan batu tare da yin Allah wadai da wannan kalamai da Putin ya faɗa, wanda suka ce kawai ƙarya ce da yaudara. Putin ɗin su shi ake zargi da cewa zai amfani da waɗannan sinadarai bama-bamai masu ƙunshe da sinadarin ƙwayoyin cuta domin kai hari ga Ukraine. Ƙasar Ukraine sun tashi a wani mawuyancin hali sakamakon wasu rokoki da makamai masu linzami guda 10 wanda Rasha ta aika a gurare daban-daban na ƙasar Ukraine ɗin, wanda ya haɗa da wani ɓangare na birnin Kiev, wanda hakan ya bayi ga wato ko ɗaukewar wutar lantarki tare da ɗaukewar ruwan famfo gami da wato ko rikicewar yanar gizo. Kamar da Zelensky ya bayyana a wani gidan talabijin a wata zanta da aka yi da shi, ya bayyana cewa Rasha ɗin ta kai hari a Kamfanoni na wutar lantarki da tashar man fetur, wanda ya ce za a ɗauki lokaci mai tsayi kafin Ukraine ta iya gyara wannan ɓanna da Rasha ta yi mata. A halin da ake ciki yanzu haka, birnin Ukraine babu wuta, babu ruwa, sannan sun samu matsalar wato ko sabis ɗin a yanar gizo. Shi ne halin da suke ciki. Bari sai mana wani bidiyo mu ga wani ɓangare na yanayin yadda suke rayuwa a cikin duhu. To wannan shine halin da ƙasar Ukraine suka tsinci kansu, kuma wannan farmaki da ake magana a rana ɗaya kawai Rasha ta kai musu, ta jefa musu waɗannan rokoki a gurare daban-daban a cikin yini guda ɗaya. Wannan ita ce mummunan ɓannar da ta mutanen ƙasar, suna cikin wani hali. To yan idan muka tattaro abubuwan da suka faru a baya, a misali rahoton da muka muku, abin da ya faru a Scotland da halin da suke ciki a yanzu da halin da Ukraine ta tsinci kanta. Idan abin da ake zargi cewa Rasha ta ɗauko wani salo ne na yaƙi da ƙasashen Turawan Yamma ta hanyar wato ko yaƙin yanar gizo, ƙoƙarin lalata kafafen sadarwarsu, to ba shakka wannan musiba ce babba da ta fuskanci duniya. Duk da kasancewar wasu suna munna, suna ganin irin nasarorin da Putin a Rasha take samu akan Ukraine wasu nasarori ne a gare su, musamman a irin ƙasashenmu na Afirka, ƙasashen da a Turawan Yamma suka yi wa mulkin mallaka, suka yi musu danniya, akwai abubuwa da yawa da aka mana na zalunci, suna ganin haka. To amma idan bala'in ya girmama ta kai ga an rikita yanar gizo, abubuwa sun faru, to fa akwai abin da ake jin tsoro zai kasance. Abin da ake gudu shine akwai lalacewar tattalin arzikin duniya gaba ɗaya. Kasancewar duniya kusan ta raja a yanzu wajen gudanar da kaso 70 na kasuwancinta ne a kan yanar gizo. To asarar da za a tafka ba ƙarama ba ce. Za a shiga wata irin tsadar rayuwa da ita wata irin musiba wacce ba a taɓa ganin irin ta ba. To barazana ta gaba da za a fuskanta shine da zarar an lalata kafafen sadarwa waɗanda suke ƙarƙashin ƙasashen Turawan Yamma, wadda mafi yawansu cibiyarsu tana Isra'ila ne. Ita kuma Isra'ila kun san dai tana tare da NATO, na'am, kusan ma iya cewa ita ce uwar gijiyar NATO. Duk da kasancewar a zahiri ana nuna cewa kamar ita ma wani ɓangare ne, amma kuma duk wanda ya san tarihin Yahudawa a duniya, kusan su suke gudanar da komai a yanzu. Duk abin da ka sani na wani badakala da mulkin Amurka da ina ne ko ma ina ne a duniya, za ka samu waɗannan mutanen suke da ruwa da tsaki a ciki, kusan suke murɗa manya a duniya a yanzu. A makircinsu ya wuce duk inda kake zato. Musamman wannan hari na baya-bayan nan da Rasha ta kai wa Ukraine, ana jin tsoron abin da ta yi za ta iya wa kowace ƙasa wannan hari din, za ta iya kai masa wa duk ƙasar da ta ga dama irin waɗannan hare-haren. Idan wancan zargi da aka yi na Scotland cewa akwai hannun Rasha a cikin katse hanyoyin sadarwa na ƙarƙashin ruwa, to kenan tana da iko ta katse hanyoyin sadarwa na kowace ƙasa, ta rikirkita yanar gizo, ya zama da cewa ba dama ka yi kiran waya ko a kira ka. Babu waɗannan kafafen yaɗa labaran gaba ɗaya. Duk wata hanyoyi na ittisali da duniya take iya haɗuwa da juna tana iya lalata su, tana da ƙarfin da za ta iya yin. To da zarar ta ci nasara akan wannan, duk inda ta yi wa irin wannan ɓanna ɗin, ta tana da damar da za ta iya yaƙarta ta inda ta ga dama, ta yaƙe ta da makamin nukiliya ko da makaman roket da sauransu, ba tare da sun iya ganin ta ina za a bullo musu ba. To idan haka ne ko, to duniya tana cikin barazana a yanzu. Sai dai wata tambayar anan shine, shin kuna ganin NATO za ta ƙyale Rasha ta yaƙe ta, ta lalata mata sabis ɗin yanar gizo ba tare da ita ma ta wa Rasha ɓanna ba? Shin ita Rasha ba ta da nata? Dole inda take yaƙi, makashin maza maza kan kashe shi. Waɗannan ƙasashe da kuke gani na NATO suna da ƙarfin da ya wuce duk inda kuke zato. Kuma zargin da ake yanzu, duk lamba-lamba suke wutar ƙaiƙai. Ana matuƙar zargin cewa suna wa Rasha ingiza mai kan turuwa ne, tana ta ɓannatar da makamanta, tana ta lalata su har zuwa lokacin da za su ga cewa sun karya lagon ƙarfin tattalinta, sannan su afka mata su mata kwaf ɗaya, kamar da muka gaya muku jiya. Sai dai kuma yiwuwar ƙarar da ƙarfin Rasha a wannan yanayin abu ne mai matuƙar wahala, shi yasa kullum su kuma suke jin tsoro, suke cikin firgici da razani. In banda haka, to da yanzu ba za su riƙa tashin hankalinsu irin yadda suke tasa a wannan yanayin ba, da sai dai kawai a gansu sun ci gaba da harkokinsu, amma kullum a cikin tsoro suke, a cikin barazana suke. To da haka yan uwa, duniya yanzu tana gaban tsautsayi guda biyu: ko dai tsautsayin yaƙin makaman nukiliya, wanda shine mafi sharrin abin da ake jin tsoro, ko kuma tsautsayin barkewar duniya da yaƙin duniya na uku.
Wannan shi ma mai muni ne, amma bai kai yaƙin makamin nukiliya ɓanna ba. Domin shi matsalar yaƙin makamin nukiliya, idan ya ɓarke zai haɗu da yaƙin duniya na uku gaba ɗaya za a yi shi. Domin duk ƙasar da aka kuskura aka jefa makamin nukiliya daga ɓangarorin biyu, idan tarayyar Rasha ta jefa wa tarayyar Turai, idan tarayyar Turai ta jefa wa tarayyar Rasha, kuna ganin ba za a yi shiru ne? Za a ɓarke. Kaga shikenan an kama yaƙin duniya na uku a wani mawuyancin hali na amfani da makaman nukiliya. Wannan zai bayar ga ƙonewar ƙasashe da dama da karyewa tattalin arziki da duk abin da baka taɓa tunani ya faru ba zai faru. To da haka wannan yaƙin ba abu ne da ya kamata a yi murnar fatan ci gabansa ba. Ɓanna ce da Allah kaɗai san inda za ta tsaya, kuma Allah kaɗai san irin ƙasashen da abin zai shafa. Shi yasa ba a fatan fitina ta ɗore ko da tsakanin maƙiya ne, fata ake Allah ya taƙaita ta. Sau dan ta yawaita, to fa tashin hankalin zai kai ga inda ba a taɓa tunani ba. Ma ke kana nan kana murna, sai da ka ji an jefo ma kai ma an tarwatsa ka. Allah ya kyauta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya yayi mana duk abin da ya fi ƙarfin mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.